Kai ma ka shirya ne? Yana gyara zama ko? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na 19, kuma za mu tashi a farkon Suratul Zumar. Suratul Zumar sura ce Makkiya, ma'ana an saukar da ita tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka bai koma Madina ba. Sannan kuma tana da ayoyi 75, kuma tana karantar da abin da ya shafi aqida, imani da Allah subhanahu wata'ala, da imani da ranar lahira, da imani da Alkur'ani. Hadisi ya zo a cikin Sunan na Annasa'i da isnadi hasan daga Aisha radiyallahu anha tace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasumu hatta naqula ma yuridu an yuftir, wa yuftiru hatta naqula ma yuridu an yasum, wa kana yaqra'u fi kulli laylatin bi Bani Isra'ila waz-Zumar. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumi har mu yi tamanin bai zai sha ba, wani lokacin kuma ya ta sha, yana sha har mu yi tamanin ma bai zai azumin nafila ba. Sannan kowane dare yana karanta Suratul Isra'i da Suratul Zumar. Wannan yana nuna mahimmancin wannan suran kenan. Ubangiji ta'ala bayan bismillahir rahmanir rahim yace: tanzilul kitabi minallahi al-azizil hakim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Ubangiji ta'ala ce: tanzilul kitabi minallahi al-azizil hakim. Tanzilul kitabi, wannan saukarwa ne na Alƙur'ani, minallahi, daga Allah, al'azizi, mabuwayi, wanda ba abin da yake gagaransa, alhakimi, kuma mai hikima. Wato Alƙur'ani Allah ta'ala ne ya saukar da shi daga wajensa, ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ƙirƙire shi ba. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin Suratul Shu'ara, ya ce: wa innahu latanzilu rabbil alamin نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Alqur'ani saukarwa ne daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, mahalicin talikai gaba ɗaya, wanda mala'ika Jibrilu ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi don ya zama daga cikin masu gargaɗi, kuma da harshen Larabci aka saukar da Alƙur'ani.
Saboda haka Qur'ani ba tsinto shi manzala sama yayi ba ko kuma ya kirkire shi ba, daga Allah ne subhanahu wataala. Sannan kana a cikin suratu Fussilat, Ubangiji ta ce wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hamid min hakimin hamid. Allah ta'ala ya ce Alqur'ani littafi ne gagarau, ba za a iya zuwa da irinsa ba, barna ba ta zuwa ta gabansa ko bayansa, saukarwa ne daga Ubangiji ta'ala mai hikima kuma abun yabo. Saboda haka Allah ta'ala shi ya saukar da Alqur'ani. Sai Ubangiji ta'ala ya ce inna anzalna ilaikal kitaba, tabbas mun saukar maka da Alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, fa'budillaha, ka bautawa Allah, mukhlishan lahu din, kana mai tsarkake addini a gare shi. Wato ka bauta Allah ta'ala shi kadai, kar ka masa shirka a cikin bautansa. Musulunci baya yadda da shirka, bai dai zama kana bautan Allah kana bautan wani abu daban ba. Wannan shine abin da mushrikai suke yi. Su mushrikai ai ba wai ba sa bautan Allah ba ne, sun hada bautan Allah ne da bautan gumaka. Suna bautan gunki kuma suna bautan Allah subhanahu wataala, shi yasa ake ce musu mushrikai. Akwai kuma tantagaryan kafirai wanda kwata-kwata ba sa bautan komai, ba sa bautan Allah, ba sa bautan wani abun daban. Akwai kuma munafukai wanda a zahiri suke nuna suna bautan Allah, su musulmi ne, amma a hakika kuma su kafirai ne. To a nan Ubangiji ta'ala yana gaya mana cewa addinin Allah tacaccen addini ne, a bauta Allah ta'ala shi kaɗai kuma a tsarkake addini. Idan ba a yi haka ba zai karɓa ba, kamar yadda ya faɗa cikin Suratul Bayyina, ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad. Ba umarci mutanen farko da na ƙarshe ba sai dai su bauta Allah ta'ala shi kaɗai, suna masu tsarkake addinin saboda shi. Wato suna bauta Allah ta'ala shi kaɗai, ba sa sanya masa abokin tarayya. A cikin Suratul Kafi Allah ta'ala ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake ƙaunar rahamar Allah, yake tsoron haɗuwansa da Ubangiji subhanahu wataala, yake son kyakkyawan sakamako ranar alkiyama, to yayi aiki nagari kuma kada yi wa Allah shirka a aikin. Ma'ana kada yana bautan Allah kuma yana bauta wani abu daban. Idan haka yake yi to ba zai kwashe lafiya ba ranar alkiyama. Saboda haka shirka rusa ibada take yi kuma rusa addini take yi gaba ɗaya. Sai Ubangiji ta'ala ya ce ala lillahi dinul khalis. Ala, ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, addini tsarkakekke na Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala shi yake da addini tacecce wanda babu shirka a cikinsa. Wallazina takhadhu min dunihi awliya'a, wanda suka riƙi wasu abubuwa daban abun bauta, abun soyayya, min dunihi ba Allah ba, cewa suke ma na'buduhum, ba wai muna bauta musu don wani abu ba ne, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sai don su kusanto da mu zuwa ga Allah. Wai gumakan da suke bauta din su ne za su kusanta su zuwa ga Ubangiji ta'ala. Allah ta'ala ce inna Allah yakumu bainahum, Allah zai hukunci a tsakanin su fi ma hum fi yakhtalifun, cikin abin da suke saɓani a cikin saranan alkiyama. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun, Allah baya shiryar da wanda yake makaryaci, kaffarun, mai kafurci. Anan Ubangiji ta'ala yana gaya mana cewa yana da addini tsarkakekke, ala lillahi dinul khalis, wanda babu shirka a ciki. Allah ta'ala baya karɓan aiki har sai idan mai aikin ya yi shi don Allah, bai yi wa Allah tarayya a cikin aikin ba. Kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, manzo Allah ta ce inna Allah azza wa jalla la yaqbalu min al-a'mali illa ma kana khalisan wabtughiya bihi wajhuhu. Allah ta'ala baya karɓan aiki sai aikin da aka yi shi don Allah kuma aka nemi yardan Allah da wannan aikin. Saboda haka idan ba don Allah aka yi ba, Allah ta'ala bai zai karɓa ba, sai ya ƙyale ka da wanda ka yi don shi din, ya je ya saka maka, kuma bai zai iya saka maka ba. A cikin Sahihu Muslim, hadisi qudusi, Ubangiji ta'ala ya ce ana aghna shuraka ya ani shirk, man amila amalan fa ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ni nafi wadatuwa daga duk wani wanda za a haɗa ni da shi a wajen ibada. Saboda haka duk wanda ya bauta min ya haɗa wani da shi, ya haɗa wani da ni a cikin bautan, zan ƙyale shi da shirkan da yayin wancan ɗin, ya je ya saka masa, kuma ba zai iya saka masa ma. Wato Ubangiji subhanahu wataala idan kai sallah sai ka haɗa shi da wani, ko kai wata ibada Kayi don Allah kuma kayi don wani, to sai Allah ya barka da wance ya je ya saka maka, kuma ba zai iya saka maka ba ranar alkiyama. Shi yasa duk aikin mai riya to lalacaccen aiki ne. Allah ta'ala ce shi mawadaci ne. Misalin wannan kama a ce mutum ne miloniya, mutum ne ya mallaki kuɗi ya kai miliyan 100, sai kuka je wani wuri, wani shi bai ɗauka cewa mai kuɗi ba ne, kai ko miskini ne ko 50,000 baka da shi, sai wani ya ɗauki 1,000 ba ku ya ce ku riba. Da Allah yanzu wannan mutumin mawadacin nan zai ce ka abin nan ɗauki 500 ka ban 500, kaga zai bar masa ne, zai ce ka riƙe kawai. To haka Ubangiji ta'ala shi mawadaci ne, mala'iku suna bauta masa dare da rana, ba sa yankewa. So da haka in kai ibada ka riba wa Allah da shi da wani, sai ce ya bar wa wance ya je saka maka, kuma bai zai iya saka maka ba. So da haka Allah ta'ala shi kaɗai ake bautawa, ba a haɗa bautar da wani. Shi yasa sharaɗin karɓan aiki guda biyu ne. Sharaɗi na farko kai don Allah, na biyu kuma ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi bidiya a aikinka ko don Allah ka yi, Allah bai zai karɓa ba. Idan kuma ka yi aikin na sunna amma kuma ba don Allah ka yi ba, Allah bai zai karɓa ba. Kenan idan ka yi abu ba don Allah ba, ko sunna ka ɗabbaka, Allah bai zai karɓi aikin ba, sai an samu abu guda biyu. In ɗan bidiya yana yi don Allah, to matsalansa bidiya ne, shi yasa ba za a karɓi aikinsa ba. In Ahlus sunna yana yin sunna, matsalansa riya ne. In yayi don riya, don wani ya gani ko ya burge, to shi kuma Allah bai zai karɓa masa ba, ya zama aikin banza kenan. Saboda haka sai kai don Allah kuma ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anan allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarrabe ku wa ya fi kyawun aiki, wa ya fi kyan aiki. Shine Fudail bin Iyad ya ce ahsanu amalan ay akhlasuhu wa aswabuhu, wanda ya fi tacaccen aiki kuma ya fi aiki daidai. Sai aka ce menene daidai da tacewan aikin da tsarkin aikin? Yace idza kana al-amalu khalishan wa lam yakun sawaban la yaqbaluhu Allahu azza wa jalla hatta yakuna sawaba, wa idza kana al-amalu sawaban wa lam yakun khalisan la yaqbaluhu Allahu azza wa jalla hatta yakuna khalisan wa sawaba, was-sawabu wal khalisu ma kana lillah was-sawabu ma kana ala sunnah. Yace idan kai aiki mai tsarki tacecce, Allah bai zai karɓe shi ba sai in kai shi daidai. In kai shi daidai, Allah bai zai karɓa ba sai ya zama mai tsarki. Yace aiki mai tsarki shine wanda aka yi shi don Allah, aiki daidai kuma shine wanda ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi, kuma ka yi shi don Allah kafin Ubangiji ta'ala yake ba da sakamako akan wannan aiki. Sai Allah ta'ala ya ce wallazina takhadhu min dunihi awliya, waɗanda suke bauta wani abun bauta daban ba Allah ba, abin da suke cewa in an ce me yasa kuke bauta gumaka ga mahalicinku, sai su ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ai muna bauta musu ne don su kusanto da mu zuwa ga Allah. To wannan shine babban shirkan kenan, wai za su cece su ne, kamar yadda suke faɗa haula shufa'auna inda Allah, wannan su ne masu ceton mu a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa idan sun zo aikin haji, maimakon labbaika la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak, ya Allah mun amsa maka baka da abokin tarayya, yabo gaba ɗaya naka ne da mulki. To sai su ce labbaika labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka anta tamliku huwa ma malak. Sai su ce mun amsa maka baka da abokin tarayya sai wani abokin tarayya naka wanda kai kake mallakansa, shi bai mallake ka ba. Su kore kuma sai su zo su sake tabbatarwa saboda wauta. Wai gumakan nan su za su kai bukatunsu wajen Allah ta wajen Allah ta'ala, su za su musu jagoranci a wajen Allah, Allah ya ba su aljanna. Gunki kaga akwai dimuwa a ciki. To ai kusancinka ga Allah shine ka kama ibada. Ubangiji ta'ala da kansa ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraftu alayhi. Bawa na bai kusance ni da wani abu ba kaman da abun da na farlanta masa. Ka je kai sallan ka mai kyau, azumin ka mai kyau, zakkan ka mai kyau, aikin hajjin ka mai kyau, tauhidin ka mai kyau, to zaka samu kusanci zuwa ga Allah ta'ala. Sannan ka je ka ci gaba da yin nafila. Duk lokacin da kake nafila kana ambaton Allah, kana ƙara kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ta'ala ana kusantansa ne da bauta masa, ba da kama kafa da wani ba, ba da kama kafa da wani ba. To wannan shine halin da yan bidi'a suke ciki. Su sun ce suna bauta wa shehunensu, suna roƙonsu, Da waliyansu su ba su arziki ko su ba su haifuwa ko lafiya, wai ba wai su ɗin ne masu bayarwa ba, su ɗin za su kai maka buƙatan ka wajen Allah ne sai Allah ya baka. To me bambancin su da kafiran Makka da suka ce suna bauta gunki don gumakan su shigar da su wurin Allah? Duk ɗaya ne. Wai sai suka ce misalinsa, misali suke yi, wai in kana son ka ga gwamna, ai ba kai tsaye zaka je wajen gwamnan ba, wai zaka nemi makusancinsa ne, wani ne zaka yi kamun kafa da shi sai shigar da kai wajen gwamna. Ka duba sun yi kiyasin Allah da ɗan adam. Shi gwamnan da in baka je ka bayyana bukatan ba bai sani ba, Allah kuma ya san bukatanka. Gwamna ba ganin ka sai ka zo wurinsa, Allah kuma yana ganin ka duk inda kake. Gwamna bai zai ji ka ba sai ka zo kusa da shi ka yi magana, Allah kuma duk inda ka faɗi bukatunka yana jin ka. To amma sai suke cewa ai kamar yadda kake neman shiga wajen wani babban mutum sai ka bi na kusa da shi, to haka Ubangiji subhanahu wataala shi ma sai ka bi wata hannun gumaka ko ta wajen wasu shehune ko malamai sannan su shigar da kai. Wannan ba gaskiya ba ne. To sannan shi gwamnan idan kai mataimakinsa ne fa, ko idan kai chief of staff ɗinsa ne, ko idan kai babban abokinsa ne, za ka kama kafa da wani ne ko dare za ka je wurinsa? Haka dare za ka je wurinsa. To Ubangiji subhanahu wataala shi bai sa shamaki tsakaninsa da bayinsa ba. Wa iza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Idan Allah ta'ala ce in bayina suka tambaye ka dangane da ni, ina kusa da su, su roƙe ni zan amsa muku. Wani ya ce ya Rasulullah, a qaribun rabbuna nunadihi am ba'idun nuna am ba'idun, a qaribun rabbuna nunajihi am ba'idun nunadihi. Ya Allah, ubangijin mu a kusa yake mu gana da shi ko a nesa yake mu kwala masa kira? Sai Allah ta'ala ce in sun tambaye ka dangane da ni, ka ce ina kusa da su, ina jin su, ina ganin su, su roƙe ni zan amsa muku, zan amsa musu. To kai kuma zai kace wai bai Allah bai zai ji bukatan ka ba har sai ka bi ta kafan wani. To kaga ya daidai da masu cewa Allah bai zai karɓi ibadan ka ba sai ka bauta wa gunki, in ka bauta gunki, gunki sai kai ibadan wajen Allah. Wannan shirka ne. Ubangiji ta'ala ya yaƙi wannan abu, ya saukar da ayoyi. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi yaƙi tsakaninsa da kafirai saboda kore shirkan nan don tabbatar da tauhidi. Saboda haka ka riƙe Allah ta'ala shi kaɗai, kar ka yadda wani ya ɗauke maka imaninka, ya wawushe maka imaninka. Saboda haka ne Ubangiji ta'ala ke cewa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ta'ala ya ce ba mu saukar da wani manzo ba, ba mu aiko wani manzo ba kafin ka, face mu masa wahayi ya gaya wa al'ummarsa ba a bauta da gaskiya sai ni, in ji Allah, ku bauta mini. Saboda haka duk kowane manzo ya zo da kalmar shahada ne, la ilaha illallah. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wajtanibu tagut. Mun aiko manzo a kowace al'umma a bauta Allah a nisanci dagutu. Saboda haka Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne abun bauta. Idan ka yadda akwai wani abu ya cancanta a bauta masa, ko baka bauta masa ba, ka kafurta, ka fita daga musulunci. To kaga kafirai suna ɓata wa kansu lokaci da wanda suke bin irin ayyukansu. Sai Allah ta'ala ce inna Allah yahkumu bainahum, Allah zai hukunci a tsakaninsu fima kanu fi yakhtalif, fima hum fihi yakhtalifun, cikin abin da suke saɓani a cikin sa. Allah ta'ala idan an je lahira zai yi hukunci da kafiran da musulman, duk za a haɗu wuri ɗaya. Su sun ce gaskiya suke, bautan gumakansu zai tseratar da su. Musulmi suka ce a'a, Allah ta'ala shi kaɗai ne ake bauta. To an je sai Allah ya yanke hukunci, sai ce ku kun ce gumakanku za su iya tseratar da ku ranar kiyama, to su tseratar da ku a gani. Ba za su iya ma. Sai Allah ta'ala ya haɗa su da su da gumakan gaba ɗaya, ya je jefa su a wutar jahannama. Su ko musulmai da suka yi imani sai a je a kai su aljanna. Allah ta'ala ce hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim فالذين كفروا قطع لهم ثياب من نار جهنم يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. وإنما سو husuma ne guda biyu, shine mumini da kafiri, suna fada suna rikici a nan duniya, in an je lahira za a yanke hukunci. Allah ta'ala ya ce waɗanda suke kafurai, Ubangiji ta'ala zai yanka musu rigan wutan jahannama, ita za a sa musu. Sannan za a dinga zuba musu ainihin ruwan zafi a kansu, kuma su dinga shan sai nan narka kayan cikinsu. Ga guduma da za a dinga dukansu da ita ta ƙarfe a bakin wutan jahannama. Idan wutan jahannama ta cillo su sama, Sai mala'iku su buge su da guduma, sai sun narkar da su har zuwa ƙarƙashin ƙasan wutan. To wannan rikicin a lahira za a raba shi, za a yi hukunci a tsakanin bayin Allah. Ubangiji ta'ala a cikin suratu Saba ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim yu'minun. Allah ta'ala aktharuhum bihim mu'minun. Allah ta'ala ya ce ranan da za a tashi mutane a tara su wuri ɗaya, kasa akwai masu bautan mala'iku, masu cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Allah ta'ala sai ce yanzu waɗannan kuke bautawa? Ja ku mala'iku, waɗannan ku suke bautawa? Ku suke bautawa? Sai su ce ina, tsarki ya tabbatar maka, mukan ba sa bauta mana, kai ne majibinci al'amari mu ba su ba. Galibinsu suna bautawa aljani ne, galibinsu da su suka yi imani, aljani suke bauta, shaidan kenan suke bautawa. In yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marina. Shaidan suke bauta mai taurin kai, shi yake sa su bautan wani abu daban ba Allah ba subhanahu wata'ala. To sai Allah ta'ala ya ce inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah ba ya shiryar da maƙaryaci mai yawan kafirci. Wato ƙarya alama ce ta fajirci. Duk mutumin da yake maƙaryaci ne, to yana da wuya ka ɗora shi akan shirya. Shi yasa munafuki yana da wuya ya karɓi shirya. To haka nan maƙaryaci. Amma in kaga mutum tun azal mai gaskiya ne, duk abin da yake a mu'amalarsa da jama'a akwai gaskiya, to akwai alaman cewa zai karɓi shirya. Shi yasa manzo sama ya ce fa alaikum bis-sidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Ku lizimci yin gaskiya, gaskiya tana sa mutum ya zama mutumin kirki, tana shirya da mutum zuwa ga da'ar Allah ta'ala. Da'ar Allah tana sa mutum, tana shirya da mutum zuwa ga aljanna. Saboda haka idan kai mai gaskiya ne, sai kaga ka zama bawan Allah, daga nan kuma sai ka tafi aljanna. To ƙarya kuma akasin wannan. Iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri wa innal fujura yahdi ila an nar. Ka shaidin ku da ƙarya, ƙarya tana sa mutum ya zama fajiri, fasiki. Alamun mutum mutumin banza ne shine ya zama maƙaryacin, yana magana ba yin gaskiya, munafikin Allah kenan. To ƙarya kuma, fajirci kuma yana kai mutum zuwa ga wuta. Da zaran ka zama mutumin banza shikenan ka zama dan wuta kawai, ka kama hanyar wato ainihin wutar jahannama. Saboda haka alaman kirkinka gaskiyarka, alaman rashin kirkinka shine ƙaryanka. Saboda haka ka gyara harshenka, in harshenka ya gyaru da zuciyanka, to ko ina a jikinka zai gyaru. Innamal mar'u bi asgharihi. A ƙanana abubuwa guda biyu su ne mutum ɗin, lisanu huwa qalbu, harshen mutum da zuciyansa, da su ne yake zama mutum. Idan aka rasa wa'annan, to mutum bai zama mutum ba. Sai Allah ta'ala ce law arada Allahu an yattakhidha.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Ubangiji ta'ala ce law arada Allahu an yattakhidha walada, da Allah ta'ala ya ga daman ya riƙi ɗa, lastafa mimma ya khaluqu ma yasha, da sai ya zaɓi abun da ya ga daman ya zaɓa daga abun da ya halitta. Da Allah ta'ala yana son ya zama yana da ɗa, sai ya duba a cikin halittansa me yafi komi muhimmanci, sai ya riƙe shi a matsayin ɗa. To Allah ba ya riƙon ɗa, ba ya riƙon ɗa, subhanahu, tsarki ya tabbatar masa. Akan me zai da ɗa? Ɗa kan ai buƙata ne take sa a nemi ɗa. Allah dukkanin mutane bayinsa ne gaba ɗaya, mala'iku bayinsa ne, aljani bayinsa ne. Me zai da ɗa? Kai na wani ba naka ba ne, shi yasa ɗan wani ba ɗanka ba ne, shi yasa kake neman naka na kanka wanda zai taimake ka. To Allah kuma ɗan wani bawansa ne, ɗan kowa ma bawansa ne, nasa ne. Me zai yi da ɗa? Mulkinsa ya wuce nan. Tsarki ya tabbatar ma Ubangiji ga barin wannan. Huwa Allahu al-wahidul qahhar, Allah shine makaɗaici, al-qahharu mai rinjaye, ba abin da ke rinjayensa. Allah ta'ala lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba haife shi ba. Walaysa bi mauludin walaysa bi walidin walaysa lahu shibhun ta'ala al-mumaddah. Allah ba haife shi ba kuma bai haifa ba, bai da makamanci, bai da kini, ba wanda ya kama da Allah. Hal ta'lamu lahu samiya? Allah bai da takwara ma, ba wani da ake cewa Allah a duniya bai da takwara.
Ballan tana da wani makamancin sa. To Ubangiji ta'ala bai riki ɗa ba, kuma ka ce Allah yana da ɗa, ka zage shi, ka zage don ka nuna cewa shi bai zai cika ba sai in yana da ɗa. Kamar yadda ɗan adam in bai da ‘ya'ya to abun tausayi ne. To shikenan haka nan kenan Ubangiji ta'ala zai buƙaci ɗa, inda bai da ɗa da bai da kamala. Allah kamili ne, ba buƙatan ɗa. Kuma Ubangiji ta'ala ya yi taraddi akan maganan ɗa da kafirai suke jingina masa. A cikin suratul Zukhruf Allah ta'ala ya ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inda a ce Allah yana da ɗa to ni ne farkon wanda zan bauta wa ɗan. To bai da shi, bai da shi. Saboda haka Yahudawa ƙarya suke da suka ce Uzairu dan Allah ne, Nasara ƙarya suke da suka ce Annabi Isa dan Allah ne, mushrikai ƙarya suke da suka ce mala'iku ƴaƴan Allah ne. Allah bai da ɗa. A cikin suratu Maryam ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. In kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahmani 'abda wa qad ahsahum laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Ubangiji ta'ala ya ce sammai sun kusa su kikkece saboda an ce Allah yana da ɗa. Kaga babbar magana ne wannan. Sama fa ta kusa ta tsage ta faɗo ta rushe, ƙasai sun kusa su tsatsage, ƙasan nan ta tsage ta burma saboda an ce Allah yana da ɗa. Ubangiji ta'ala ce bai Allah ɗa ma bai kamace Allah ba. Allah bai zai riƙi ɗa ba, bai kamata a ce Allah yana da ɗa ba, don shi kamili ne, ba buƙatan ɗa. Dukkanin al'umma gaba ɗayansu bayinsa ne, duk mutane bayinsa ne. To amma duk masu cewa Allah yana da ‘ya'yan nan, Ubangiji ta ce zai kiyaye su, ya ƙirga su kirgawa, kuma za su zo ranar alkiyama su same shi, kowa zai zo shi kaɗai ya samu Ubangiji ta Allah ya masa hukunci. To za ka wannan babbar magana ne. To duk wanda ya ce Allah yana da ɗa ya kafurta, ya fita daga musulunci gaba ɗaya, kafuri ne, ba shi ba shiga aljanna. Don ba mai shiga aljanna sai wanda bai yi wa Allah shirka ba. Sai Ubangiji ta'ala ya ce khalaqa samawati wal arda.
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce khalaqa samawati wal arda, Allah ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi da gaskiya. Ya halicci sama, ya halicci ƙasa da gaskiya, wato don ka yi izina da su, ka gane cewa shi mai iko ne akan komai, mai hikima ne, kuma shi ne kawai ya cancanta a bauta masa. Ma'ana ba ya halicce su don wasa ba ne. Wa ma khalaqna samawati wal arda batila, ba mu halicci samai da ƙasai don barna ba. Wannan zalika zannu alladhina kafaru, kafurai su suke zaton haka. Allah ya halicci samai da ƙasai don a san girmansa kuma a bauta masa shi kaɗai. Yukawwiru al-laila ala an-nahar, Allah ya ce yana shigar da dare akan yini, sai kaga yinin yafi daren yawa. Wa yukawwiru an-nahara ala al-layl, yana shigar da yini akan dare, sai kaga daren yafi yawa. Wani lokacin sai kaga yinin awa 14, daren awa 10. Wani lokacin kuma yinin awa 10, daren awa 14. A wasu ƙasashen ma yinin yana iya zama awa 16, dare ya zama awa 6 ko awa 8 kai, dare ya zama awa 8. Akwai inda daren ma awa 6 ne. Saboda haka Allah ta'ala shi yake yin haka. Wani lokacin daren ya fi yawa, wani lokacin yinin ya fi yawa, wani lokacin kuma su zama daidai wa daida. Ubangiji ta'ala shine mai yin wannan. Wa sakhkhara shamsa wal qamar, Allah shi ya fore mana rana da wata. Rana ta haska mu, zafin ta mana amfani a jikinmu da gonakanmu. Wal qamara da wata, shi kuma ya haska mana mu ga haske, sannan kuma mu gane inda muke tafiya a halin tafiyanmu. Kullun ya jari li ajalin musamma, da rana da watan kowanne yana gudana, yana tafiya ne zuwa ga wani ajali da aka ambata, shine tashi alkiyama. In alkiyama ta zo, tafiyar rana ta kare, tafiyan wata ma ya kare. Ala, ku saurara ku ji, huwal azizul Ghaffar, Allah shine mabuwayi Ba abin da ke gagaransa. Al-Ghaffaru kuma Allah ta'ala shine mai gafara, mai gafarta zunuban bayinsa ga wanda suka tuba suka koma zuwa gare shi. Ubangiji ta'ala ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya domin a ƙara ganin girmansa. Sannan yana shigar da dare a cikin yini don a san ikonsa. Wani lokacin dare da yinin za ka ga awa 12 ne ba daɗi, kowane awa 12. Wani lokacin kuwa daren ya fi tsawo, wani lokacin kuma yinin ya fi tsawo. Kamar yadda ya faɗa cikin suratul Luqman, ya ce alam tara anna Allaha yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar kullun yajri ila ajalin musamman wa anna Allaha bima ta'maluna khabir. Baka san cewa Allah ta'ala yana shigar da dare cikin yini, ya shigar da yini cikin dare ma? Ya fore mana rana da wata, kowanne yana tafiya zuwa ga wani lokaci da aka ambata masa. In alkiyama ta zo tashi zai tsaya cak, Allah ya san abin da muke aikatawa. So Ubangiji ta'ala wayannan taurari guda biyu manyan ya yi su don su zame mana aya. In safiya ta yi kana jiran rana ta fito, har zuwa kuma ta faɗi, dare sai ya shiga. In dare ya shiga kuma wata ya yi haskensa. Haka Allah ta'ala yake. Sannan dare ya zo, yini ya zo, dare ya zo, yini ya zo. In yini ya zo rana ta fito, in dare ya kuma wata ya fito. Haka Allah ta'ala ya tsara abunsa kullum, ba fashi kuma, ba fashi, don ya zama aya. Kamar yadda ya faɗa cikin suratul Furqan, huwa allazi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah ta'ala shi ya sanya dare da rana suna mai juna, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo, wannan ya zo, ga wanda yake wato son wa'azi ko yake so ya gode wa Allah. Akwai wa'azi a cikin wannan al'amarin. Yaushe gari ya waye, ga shari'ar mata, yanzu za ka ga dare yayi kuma gari ya waye, haka za ta tafiya har wata ranka ji ka a cikin kabari, shikenan. Wata ranka ji alkiyama ta tashi, rayuwan ta kare kenan. To dare da rana akwai hikiman da Allah ta'ala ya sa ya yi su. Akwai aikin da ya fi dacewa da rana, a yi su da rana sai ka yi su. Akwai aikin da kuma ya fi dacewa da daddare ne, sai ka yi shi da daddare. Shi yasa Allah ya riba, bai yi daren gaba ɗayansa ba, bai zamanin gaba ɗaya dare ba, bai zamanin gaba ɗayansa wato ainihin yini ba. Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana wannan don mu ƙara ganin girmansa da hikimarsa da ikonsa da cancanta abauta masa shi kadai. Sai Allah ta'ala ya ce khalaqakum min nafsin wahida.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. لا إله إلا هو فأنا تصرفون.
Ubangiji ta'ala ce khalaqakum, Allah ta'ala shi ya halice ku min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya, shine babanmu Annabi Adam. Thumma ja'ala minha zawjaha, sannan ya halicci, thumma ja'ala ay thumma khalaqa zawjaha, ya halicci matar wannan ran minha daga ran. Wato Allah ta'ala ya halicci Hawwa'u daga Annabi Adam, daga haƙarƙarin Annabi Adam. Wa anzala lakum min al'an'ami thamaniyata azwaj, sannan ya halitta muku dabbobin ni'ima thamaniyata azwajin, nau'i nau'i guda takwas: tinkiya, akuya, raƙumi, saniya. Kowanne akwai namiji akwai mace. Akwai tinkiya, akwai rago, akwai akuya, akwai taure, akwai abin nan raƙumi, akwai godiya, abin nan akwai abin nan kai me yake cewa na mace raƙumi? Taguwa, akwai taguwa, akwai sa, akwai saniya. Saboda haka kowanne namiji da mace guda huɗu, jinsi huɗu. To Allah ta'ala shi ya halitta mana wannan. Ya khaluqukum fi buduni ummahatikum, Allah yana halittan ku ne fi buduni ummahatikum, a cikin cikin mahaifanku mata, khalqan halitta, min ba'di khalqin, bayan halitta. Kana mani ka dawo jini, ka dawo tsoka, ka dawo kashi, a lulluɓe kashin da tsoka, shikenan ka zama mutum.
Fi zulumatin thalatha, a cikin duhu guda uku, duhun ciki da duhun mahaifa da duhun riga ta yaro da yake zuwa da ita. Zalikumullahu rabbukum, wannan shine Ubangiji ta'ala, Allah ta'ala, rabbukum, mahaliccinku, abun bautanku. Lahul mulku, mulki nasa ne. La ilaha illa huwa, ba bauta da gaskiya sai shi. Fa anna tusrafun, ya ake juyar da hankalinku ya zama ba kwa yin imani? Ubangiji ta'ala ce shi ya halicce mu daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam, tare da bambantan ƙabilunmu da launukanmu da yarenmu. Kowa ƙabilansa daban-daban, kowa yarensa daban-daban, amma kuma babanmu ɗaya ne, Annabi Adam. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya halicce mu ƙabilu dangi-dangi. A ƙabilun wani fari, wani baƙi, wani wankan tarwaɗa, tsaka-tsaki. Fararen ma kala-kala, wani farinsa fari, wani ko farinsa ja, baƙin wani baƙi ƙirin, wani kuma baƙinsa daidai, kowa da irin nasa. Wani tsaka-tsaki, ba za ka ce baƙi ba, ba za ka ce fari ba. To haka nan yare kuma, Allah ta'ala shi ya san adadin yarurrukan duniya, kowa da irin yarensa. A Najeriya an ce akwai yare 360 ko 300 da wani abu. A nan Adamawa kawai yaren suna da yawa, da Taraba da Jos, Filato, su suka fi yawan yare. To kaga Allah ta'ala shi ya halitta. Yanzu akwai yaren da akwai shi a Najeriya, babu shi a duk duniya sai a Najeriya. Suna nan ko suna magana da yaren su kuma. Kaji ikon Allah. Haka in ka je wata ƙasan kuma akwai wani yaren da babu sai a wannan ƙasan. Wasu ƙasashen kuma sai su yi tarayya a cikin yarurruka. Yarukan da suka fi faɗi Larabci, ana samun ƙasashe da yawa masu Larabci. To amma su ma in ka shiga ƙasashen kowa da kalan Larabcinsa. Haka nan Turawa, yarensu suna da yawa su ma ƙasashe, amma in ka je kowa da kalan Turancinsa. To sai sauran yarurruka kuma su biyo baya, Faransa, yaren Faransa, yaren Faris, yaren Rasha, yaren China, har a dawo irin yarurrukanmu, Hausa da Fulani da sauransu. Kowa da irin yarensa, amma kuma Annabi Adam shine babanmu, kuma shi kuma ba wallahu alam da wani yare yake amfani, wallahu alam, amma ba da duka yarurrukan ba kuma. To launi daban-daban, kowa da irin tsawonsa da irin jikinsa da irin kalan fatarsa, amma dai da gare kwa ɗaya. To wannan bai isa ikon Allah ma? Ai ya isa kai imani da Allah ta'ala. Ba ma wannan ba, mutum ne zai haifi ‘'ya'ya fa, kai za ka haife su, ‘'ya'yanka ne, tsotsonka ne, amma kowa kalansa daban. Kowa ba wanda za a ce 100% kamanninsa da wani, a'a, sai dai a ce ya yi kama, wannan su yi kama da ‘'ya'yan wane, wannan ba ƙanin wane ba ne, amma in ka zaunar da su sai ka bambance su, kuma kai kaɗai ka haife su, ko su 100 za ka haifa, wallahi kowa kalansa daban ne, kowa sai ya bambanta da ɗan uwansa da wani abu daban. Haka mutanen duniyan suke gaba ɗayansu, kuma Allah ta'ala ne yake halittansu, kuma duk ‘'ya'yan Annabi Adam ne, jikokinsa ne, jikokinsa ne. To wannan don Allah ta'ala ya nuna maka gwanintakansa, gwanintakansa, cewa shi gwani ne a halittansa, shi gwani ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Suratul Nisa ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ku mutane, ku bauta Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam, ya halicci matarsa daga gare shi, daga haƙarƙarinsa. Shi Annabi Adam taɓo aka haɗa, sai Allah ya busa masa rai, sai ya tashi ya zama mutum. Ita kuma Hawwa'u daga haƙarƙarin Annabi Adam aka halicce ta, ita ma ta zama mutum. To sai suka yaɗa zuriyansu, zuriyansu ta yaɗu a duniya. To Allah ta'ala shine mai yin wannan aikin, kowa da irin kalansa. Da zaka yawon duniya, da zaka ga mutane daban-daban, wasu sirara, wasu gajeru, wasu dogaye, wasu masu jiki, wasu tsaka-tsaki, kuma kowane ne da irin basiransu kuma. ‘Yan wasu ƙasan sun fi ‘yan wasu ƙasan basira, ‘yan wasu yaren sun fi ‘yan wasu yaren basira. Sai ka ga in ka jera yarurruka na duniyan nan, sai ka ga akwai yaren da suka fi wayo, akwai yaren da suke da wauta. Wani yaren da an gaya maka wannan ɗan ƙabilan kaza ne, to dama kana tamanin wauta a tare da shi. In an ce ma ƙabilan kaza ne, kuma kana tamanin wayo a tare da shi.
Haka Allah ta'ala ya yi mutane, kowa da irin basiransa. Wasu sun fi wasu basira. Sannan wanda suke rayuwa a cikin birni sun fi wayewa da wanda suke rayuwa a ƙauye kuma. Na ƙauye kuma suna da ƙauyanci saboda ba sa mu'amala da jama'a. Kuma kowane ƙabila, kowace ƙasa akwai 'yan ƙauyensu, akwai 'yan birninsu. To da ga gaje Turawa su ma akwai 'yan ƙauyensu wanda ba su san rayuwa ba, akwai 'yan birninsu kuma. Haka Larabawa akwai ƙauyawansu, akwai kuma 'yan birninsu wayayyunsu. Kowace ƙabila akwai irin wannan. Hausawa ma haka, akwai 'yan ƙauyensu, akwai kuma 'yan birninsu. Haka Fulani. Haka Allah ta'ala ya tsara abunsa, kuma shi kaɗai wannan halitta. Kuma dukkaninmu babanmu Annabi Adam ne alaihi salatu wassalam. To sannan Allah ta'ala ya halitta mana dabbobi na ni'ima wanda za mu ci namansu, mu sha nononsu, mu yi amfani da fatansu da gashinsu a mana riga da shi. Shine samaniyata ɗin kenan. Allah ta'ala ya ce ya halitta mana nau'i nau'i na dabbobi guda takwas, samaniyata azwaj, kamar yadda Allah ta'ala wato ya yi bayanin su a cikin Suratul An'am, ya ce samaniyata azwaj min ad-da'n ithnaini wa min al-ma'z ithnain. Wato nau'o'i dangin dabbobi guda takwas ne. Daga cikin tumaki akwai biyu, a cikin awaki akwai guda biyu. Ad-da'anu shine tinkiya da akuya. To in kana son kuma tinkiyan sai ka ce an-na'ja. Rago kuma abun nan, afuwan, ad-da'anu tumaki. In kana son na mace sai ka ce an-na'ja, ita ce tinkiyan. In kana son namiji kuwa ka ce khafshun ko kharufun, shine rago. Almazu kuma awaki. In na mace ne sai ka ce ma'is, akuya kenan. Namiji kuma ka ce taisun, shine dan akuya, ko ka ce abin nan tauri. To haka ne in ka da min al-ibil ithnaini wa min al-baqari ithnain. Kaga daga cikin raƙuma akwai guda biyu, su ma namiji da mace. Al-ibilu raƙuma, ko mace ko namiji. Idan namiji ne kake nema sai ka ce ba'irun, namiji kenan. In mace kake nema kuma naqatun, shine taguwa kenan. Wa min al-baqari ithnaini, shanu ma guda biyu ne. In kace baqaru shanu, ko namiji ko na mace. In mace kake so sai ka ƙara ta'un ka ce baqaratun, saniya mace kenan. In namiji ne kuma ka ce saurun, wato bujumi kenan, shine sa. To haka Allah ta'ala ya halicci wa'annan dabbobin duka don mu fa. Wanda zai khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duka don mu. Wa'annan dabbobin mu yanka su, mu ci naman su, kuma mu hau su, mu dora musu kaya. Ka dora wa raƙumi kaya, ka hau shi kuma ka ci namansa. Saniya ka ɗora mata ba kaya, in kana so ka hau ko ka ɗora yaranka, sannan za ka iya cin namansa kuma. Timaki da awaki kuma ba a hawansu saboda ƙarfinsu bai kai su ɗau mutum ko su ɗauki kaya ba, amma dai suna da nama kuma suna da nono. To Allah ta'ala mana wannan ni'iman don mu gode masa, mu gode masa, mu bauta masa shi kaɗai. Sai ya ce ya khaluqukum fi buduni ummahatikum. To ga wani wata aya ma ta Ubangiji ta'ala, Allah shi yake halittar mutum a cikin cikin mahaifiyarsa. Da Allah ya ga dama sai ya ce wa mutane kun, sai ya ce wa mutum kun kasance, kawai sai ya tsiro daga cikin ƙasa. Ku kasance mutane, ya ta fitowa kawai. A sai ya tsara abunsa. Mani ne namiji zai ɗiga a mahaifan mace, nata ya fito sai su haɗu, shikenan sai Allah ya kama halitta. Yayi kwana 40 yana mani sai ya zama jini, shine khalqan ba da khalqin. Sannan bayan kwana 40 ya sake zama tsoka. Bayan kwana 40 ya sake zama ƙashi, a lulluɓe shi da tsoka, sai a busa mutum rai. Shikenan ya gama cika. Cikin wata 4 an gama halittansa. To don aka gama halittansa aka sa masa rai, a cikin ran fa yake rayuwa, yana motsi, yana rayuwa, yana numfashi, yana komai, har sai ya yi ƙara wata 5 a cikin cikin mahaifiyarsa. Wata 5. Yanzu da zai fito duniya a sake mai da shi cikin mahaifiyarsa, da mutuwa zai yi. Na 'yan mintoci aka mai da shi aka ɗinke, mutuwa zai yi na 'yan mintoci kaɗan. Amma ya yi wata 6 yana rayuwa a ciki, yana motsi, yana numfashi, har likitoci suna gane yana numfashi ko baya yi. Ba Allah ne ta ala kirƙi da shi ba? Kuma yana cin abinci a ciki, yana girma, yana girma, har kuma lokacin haifuwansa ya yi. Idan lokacin haifuwan ya yi, ba sai an turo shi ba, da kansa zai nemi fitowa, da kansa zai fito duniya. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'alakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah shi fito da ku daga cikin mahaifanku, ba ku san kawai ba, ya sa muku ji da gani da zukata don ku gode masa.
Kawai sai rai ya fito, haihuwa ya tashi haihuwa da kansa fa yaron fa, duk zaman da yayin nan fashe wata 4 fa an busa masa rai fa, amma sai lokacin haihuwan yayi kafin ya fito, shi da kansa zai fito. Wannan ikon Allah ne. Yana dan abin nan ruwa ya dawo tsoka haka, kamar yadda Ubangiji ta ala faɗa cikin suratul mu'minun: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة إذاما فكسونا الإذام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Mun halicci annabi Adam daga tabo, sauran halittar muka mai da su mani sa sa a mahaifan mace, sannan ya zama jini bayan kwana 40, ya zama tsoka bayan kwana 40, ya zama kashi, a lulluɓe kashin da nama, sannan a busa masa rai. Shikenan ya zama mutum, kuma yana girma yana girma a cikin ciki kuma har lokacin fitansa yayi. Idan ya fito kuma ya ci gaba da girmansa. Idan ya girma, in ba don ka sani ba aka ce maka wannan matan ita ta haifi wannan yaron, ba za ka yadda ba. Ya yi girma, ya fita tsawo, ya fita jiki, kuma ita ta haife shi, a cikin ta ya fito. Ya zama babban mutum. Sai ta haifi 12, wata ma 20 su zama samari manya-manya, ita kadai ta kaɗai ta haife su. Wannan ikon Allah ne, ikon Allah ne. Ubangiji ta Allah ya ce shine mai yin wannan aikin. Sannan ya ce fi zulumatin thalatha, shi na'am, fi zulumatin salasin, a cikin dufai guda uku. Haka ya zauna a ciki wata 9. Ga duhun cikin mahaifiyarsa ɗin, ga duhun mahaifa, don a cikin cikin ba wai kawai yana nan ne kaman hanji ko hanta, a'a, yana cikin wata jaka ne, mahaifan mace kenan, a cikin jaka, jaka mai kauri shine mahaifan. To a cikin cikin mahaifan kuma akwai wani duhun daban, shine duhun mashima, da larabci ana ce masa mashima, shine wani dan abun nan, dan leda da yake rufe shi yaron, wanda idan za a haifu za a fasa shi, yaro ya fito zai fashe kaman bolon-bolon. To yana cikin wannan duhun, amma haka yake rayuwa, kuma yana numfashi kuma yana motsi, ya sama ya ƙasa, kan lokacin fitan sai kuma ya fita. Wannan duk aya ce ta Ubangiji subhanahu wataala. To shi yasa Allah ta'ala ya ce zalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah mahaliccinku, ku bauta masa shi kadai, lahul mulku, shi kadai yake da mulki. La ilaha illa huwa, ba bauta da gaskiya sai shi. Dama abin da ake son ka fahimta kenan, la ilaha illa huwa, ba bauta da gaskiya sai Allah. A ilahum ma Allah, akwai ne bautan banda Allah? Babu. Fa anna tusrafun, ya ake juyar da hankalinku ba kwa imani? Allah da yi wannan halittan, yi wannan aikin, kuma har ka je ka bauta wani abu daban ba shi ba, ka ki bautansa, ina aka juyar da hankalinka? Ina hankalinka yake? Me amfanin hankalinka? Ya kamata mutum ya dawo hayyacinsa, ya gane girman Allah ta'ala, ya bauta masa shi kadai. Sai Allah ta'ala ya ce
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور.
Ubangiji ta'ala ce in takfuru, idan kuka kafurcewa Allah ta'ala, fa inna Allah ghaniyun ankum, Allah mawadaci ne ga barin ku, baya bukatan bautan ku, don ba shi kuke ba wai kuna amfanan sa ne da ibadan ba, kuna amfanan kanku ne. Idan bautan yake so ma ai mala'iku suna masa, ba inda zaka sa yatsunka huɗu face akwai mai sujjada. Wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah baya yardar wa bayinsa da kafurci, bai yadda su yi kafurci ba. Wa in tashkuru, idan kuka gode wa Allah, yardahu lakum, zai yarda muku da wannan, ku gode masa, ku bauta masa shi kadai. Wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani baya shafan wani. Idan kai laifi to wannan ta shafe ka ne, ta shafe ka ne kai kadai. In wani yayi ba za a ɗauko zunubin wani a zo a ɗora maka ba. Saboda haka ka gyara halayenka.
Thumma ila rabbikum marji'ukum, sannan makomarku zuwa ga wajen Ubangijinku ne, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya don ya muku hisabi da sakayya. Innahu alimun bi zati sudur, Allah ta'ala masanin abin da ke cikin kiraza ne. Duk abin da ka ɓoye a ƙirjinka, a zuciyanka, Allah ta'ala ya san shi kuma zai maka hisabi a kansa. Idan kun kafurce ba za ku cutar da Allah da komai ba. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah laghaniyyun hamid. Allah ta'ala a suratu Ibrahim ya ce idan kuka kafurce ku da duk wanda suke bayan ƙasa ba za ku cutar da Allah ba. Allah mawadaci ne, baya buƙatan ibadan ku don ba za ku amfane shi da shi ba, kanku kuke amfana, hamidun kuma abun yabo ne. Saboda haka mala'iku suna nan suna ta yi, kai ma kai don kanka, ba wai za ka amfani Allah ma. A cikin Sahih Muslim manzala sama ya ce Ubangiji ta'ala ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Da a ce na farkon ku da ƙarshen ku da mutanen ku da aljanin ku duk za ku zama mutanen kirki, kamar tsoron Allah wanda ya fi kowa tsoron Allah a cikin ku, duk ku zama masu tsoron Allah. Yace wannan bai zai ƙara min komai a mulkina ba, kun yi don kanku ne. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Da a ce na farkon ku da ƙarshen ku da mutanen ku da aljanun ku duk za ku zama fajirai, ku zama kamar wanda ya fi kowa fajirci a duniya, kamar shaidan ko fir'auna, wannan ba zai tauye min mulki na da komai ba. Kaga in kai kai don kanka ne kawai, in kai kai don kanka ne, Allah baka isa ka amfanar da shi ba. Saboda haka ya ce shi bai yardar muku da kafirci ba ne don kada ku je ku faɗa wutar jahannama, amma ba wai saboda shi Allah ta'ala za ku cutar da shi ne idan wato ainihin kun yi kafirci ba, za ku cutar da kanku ne. Ubangiji ta'ala ya ce laifin wani baya shafan wani, wala taziru waziratun wizra ukura. Don da wani zai laifi a je a kama ka da shi ranar alkiyama da an zalunce ka, shi kuma Allah ta'ala baya zalunci, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah baya zaluntan bayinsa, inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci ko da ƙwayan zarra. In mutum je ga munanan ayyuka fayil ɗinsa to shi ya aikata, shi ya aikata, amma ba da ko laifin wani ya tsora maka. Kamar yadda wani bai zai yi sallah kai a baka ladan ba, shi ba bashi ba, sai da an zalunci wancan kenan. Ba a yin haka. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum yana samun sakamakon abun da ya aikata ne a nan duniya. In kai aikin lada ka samu lada, in wani yayi kuma to wancan shine za a bawa ladan ba kai ba. Sai dai idan kai ne kai sababin aikin ladan, ka kira shi zuwa ga aikin ladan, to kai ma za a baka ladan kiransa da kai zuwa ga wannan aikin alkhairi, amma ladansa kuma yana nan. In ka ɗora mutum akan barna za a baka alhaki kamar yadda za a bashi, za a rubuta maka alhaki kamar yadda za a rubuta masa, amma ba za a tauye nasa ba. Amma in ba hannunka a ciki, to mai alhaki alhakinsa a kansa, mai lada ladansa a wajensa. Kai ba za ka da komai, ba za a baka ladan aikin wani ba, ba za a baka alhakin wani ba. Ubangiji ta ya kara mana imani da tsoro Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam yake cewa don Allah malam, menene bambanci tsakanin tarawihi da qiyamul laili? Kuma mutum zai iya yin su dukkan su biyu a dare ɗaya?
Babu bambanci. Qiyamul laili shine tarawihi. In an ce qiyamul laili yin sallan dare, tarawihi ta shiga, tahajjud ma ta shiga. Wanda za a yi a farkon dare qiyamul laili, a tsakiyar dare qiyamul laili, a ƙarshe ma qiyamul laili. To da haka zaka iya yin tarawihi kuma ka sake yin tahajjud. Manzo Allah sama bai hana ba. Ya ce sallan dare kai biyu ka sallame, kai biyu ka sallame, iyayen da zaka iya a ƙarshe kai witiri. Na'am.
Wani ke cewa malam, mahaifiyata ba ta shiri da 'yar hayanta wanda ta ba hayan shago. To sai ta yi alkawari cewa in dai kuɗin ta ya ƙare to insha Allah ba za ta wato za ta kore ta a shagon. Kuma ta ce mana ko da bayan ranta ba ta yadda mu bar wannan matar ba idan har ainihin kuɗin ta ya ƙare. To sai gashi ta rasu. Sannan kuma na gaya wa 'yan uwana wannan wasiya na mafiyarmu, ta ce bata yafe mu bar wannan matar ta ci gaba da zama a wannan. To sai suka yi watsi da wannan wasiyar, suka ce wai wasiyar bai yi ba. Ya ce malam wai haka ne?
A yayi mana, tunda ai laifi ta mata ta ce a fidda ita daga shagon. Saboda haka sai ku bi wannan wasiyan, ta je ta samu wani shagon daban, ko kuma kun zartar da abin da mahaifiyarku ta umarce ku da shi.
Yawa, ai shagunan suna da yawa, tunda laifi ne, ita ne ba ta biya, ita ta jawo aka yi mata haka ne. Inda wani sabon Allah ne ta ce a yi, to wannan ba za a yi ba. Amma don ka tada wani daga shagonka saboda baya biya a sa wani, ai tana tausaya muku ne. Ko da za ku gadan kuma za ku samu matsala da wannan matan. In daga baya kun zo kun samu matsala da ita fa, ai laifin ku ne, ba ku bi abin da mahaifiyarku ta ce ku yi ba. Saboda haka ku bi din. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.